الحمد لله رب العالمين، بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تضاعف الحسنات، وبعفوه تمحى السيئات. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة، ثم أصلي وأسلم على من لا نبي بعده. ‘Yan uwa masu daraja, muna nan cikin ibadodin zuciya, muna cikin al'usul, shine usulul iman, wannan rukunoni guda shida na imani wanda Allah ya bayani cikin Alƙur'ani, kuma manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi bayani cikin hadisi mashahur na Jibril alaihi salam lokacin da yake bayani bisa kan me ake ce ma imani. In kun tuna, sati da ya wuce mun yi bayani bisa kan falala da alkhairi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mamu mu ‘yan adam tun lokacin Annabi Adam alaihi salam har zuwa tashin duniya, da Allah yake sauko ma al'ummomi littattafai, da cewa me ake nihi da imani da littattafai, da kuma fa'idodi da alkhairan da suka kumsa na duniya da lahira ga dukkan al'ummar da ta karɓa kiran littafin da Allah ya aiko annabinta tare da shi duniyarsu da lahira. To sai na ga yana da kyau mu ɗan tsaya tsayawa ɗan kaɗan, mu yi bayani bisa kan matsaloli da kuma irin haɗarori da adda akwai bisa kan ƙaurace ma Alƙur'ani, tun da yanzu shine littafin mu kuma shine mamaye dukan littattafai. Allahu rabbus samawati wal ardi, yan uwa masu daraja, cikin Suratul Furqan yake bayani yanda manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kawo kukan al'umma shiga Allah. Annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kai kukan al'umma zuwa ga Allahu rabbul alamin, ya ce: "Ya rabbi, inna qaumi takhadhu hadha alqur'ana mahjura." Wa qala ar-rasul inna ya rabbi, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ya Allah Ubangiji na, mahalicci na, al'umma ta ta yi hijira Alqur'ani. To me ake ce mai hijira Alqur'ani? Shine malamai suka yi bayani wanda za mu zo mu gani bi iznillahi ta'ala kan nan menene haɗari da adda akwai da matsaloli da yake haihuwa ma mutum musulmi lokacin da ya bar Alqur'ani, ya yi hijirar shi, bai damu da shi ba. Kan nan haka cikin Suratul Taha Allah ya ƙara bayani, ya ce: "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa." Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani, ya ce duk wanda ya juya baya ga zikirina. Malamai suka ce zikiri babba shi da Alqur'ani da ibada da sallah da duk abin da za kai na ibada ta zuciya, na baki da na gaggan jiki da za ta kai ka ga samun yarda Allah subhanahu wa ta'ala, to shi ake ce ma zikiri. Kaga dole ka sa Alqur'ani a ciki. Dan haka Allah ce duk wanda ya juya baya ga zikirina, ga ibada ta, ga karatun Alqur'ani da aiki da shi da fahimtar shi da tadabburin shi, Allah subhanahu wa ta'ala ce zan tada shi gobe kiyama makaho. Zai ce: "Ya Ubangiji, gobe kiyama kenan, yaya akai ka tada ni makaho?" Alhali tun ma farko Allah ce fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa mai kunci. Malamai suka ce rayuwa mai kunci ita ce rayuwa cike da matsaloli. Talauci na ciki, rishin lahiya, baƙin ciki, rishin jin daɗin rayuwa, matsaloli su yi ta damuwar mutum, bala'o'i. Me yasa? Dan saboda ya juya baya ga Alƙur'ani a wanda za mu gani. Kuma Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za mu tada shi gobe kiyama yana makaho. Zai ce: "Rabbi lima hashartani a'ma, Ubangiji na, ya akai ka tada ni makaho yau kiyama, alhali a duniya wa qad kuntu basira, har na mutu ni ina gani, ni dai na san har mutuwa ta ban samu jarabtar rishin gani ba, to yau akai na tashi ba na gani?" Allah sai ce: "Kazalika tatuka ayatuna, ayoyin mu sun zo ma, Alqur'ani ya zo, fanasita, sai ka manta da Alqur'ani, baka da lokacin karatun shi, haka mutu baka iya Suratul Fatiha ba, baka iya karatun Alqur'ani, baka san shi ba, baka san shi kuma baka aiki da shi. Allah ya ce wa kadhalika al-yawma tunsa, da haka mu ma yau za manta da kai mu barka a cikin wutar jahannama. Allah ya tsare. To haka zalika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gayi da cewa Alqur'ani abun gaskantawa ne mai gardam wanda zai yi jayayya ne da Allah da bawan da bai damu da shi ba gobe kiyama.
Kuma abin gaskantawa ne. Annabi ya ce sallallahu alaihi, alqur'ani shafi'un mushaffa. Shine jumlar ta farko da ɗazu da Larabci na mance in kawo. Alqur'ani shafi'un mushaffa. Annabi rahama ya ce sallallahu alaihi, shi alqur'ani shafi'un ne, mai neman ceto ne, mushaffa kuma wanda za a ba ceto gobe kiyama. Sai ce wa muhalin, kuma zai yi jayayya da wanda bai kula da shi ba a duniya, ya manta da shi, bai damu da karatun shi ba. Sai annabi ce wa musaddiqun, kuma Allah zai gaskanta shi gobe kiyama shi alqur'ani. Sai ya ce wa man ja'alahu amamahu, duk wanda ya sa alqur'ani gaban shi gobe kiyama, tun duniya ya sa alqur'ani gaban shi, ai son karatun shi, son hadda shi, son fahimta shi, tadabburin shi, aiki da shi, hukunci da shi, abin da alqur'ani ya ce bakin guldo yana yi, wanda alqur'ani ba ya so ko zuciya ce na so ya bar shi har abada. To annabi rahama yake cewa qadahu ila aljanna, zai kai shi directement cikin aljanna. Sai ce wa man ja'alahu khalfa zahrihi, duk wanda ya sa alqur'ani bayan bayan shi, ai bai damu da shi ba, wanda bai so ma ya ji karatun alqur'ani, har ya mutu bai iya suratul Fatiha ba, bai san yadda ake karatun alqur'ani ba, ko aka bai damu da shi ba. Annabi rahama yake cewa sam qadahu ila nari, gobe kiyama zai je wurga shi cikin wutar jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yau nawa muke cikin musulmi, ku yaye ni yan uwa, da ba damu da karatun alqur'ani ba? Nawa ba mu da lokaci? Muna da lokacin TikTok, muna da lokacin WhatsApp, muna da lokacin komi da tele da dukkan abubuwa, amma qur'ani a babu lokaci nan, saboda gani muke da cewa ba wani abu ba ne, kuma wallahi tallahi wani abu ne. Yanzu za mu gani cikin wannan huɗubai irin yadda matsaloli za samun duk wanda bai kula da alkur'ani ba. Don haka malaman Larabci, ko in ce malaman alkur'ani, suka ce mi ake ce ma hijrul qur'ani, hijira alkur'ani, watsi da alkur'ani, barin alkur'ani? Sai suka ce shine al-ibtiad anhu, mutum ya zamanto bai damu da shi bai nisa da shi. Sai suka ce kuma shine wal irada anhu, ya juya ba da alqur'ani, baka damu da shi ba. Na uku suka ce wa adam iltizami bi huquqihi, kin kula da haƙoƙin alqur'ani. Wallahi 'yan uwa masu daraja, alqur'ani yana da haƙiƙan. Sai suka ce haƙoƙi daga ciki shine karatun shi, ka iya karatun shi. Jin kunya ne ga ɗan adam musulmi ya tashi gaban Allah bai iya karatun alkur'ani ba. Wallahi tallahi gobe kiyama 'yan uwa, ka tashi ka yi shekara 50, 40, 60 a duniya, ka san komi, amma ba ka yi karatun alkur'ani, wallahi kunya mutum zai ji gobe kiyama, kuma babu wani gyara da za a yi, domin Allah ya baka duk abin da ya kamata, kuma baka da uzuri gobe kiyama. Don haka suka ce shine kin karatun shi, kin yarda ka iya karatun shi, baka damu da shi ba, kuma kin aiki da shi, kuma kin neman waraka da shi, domin alkur'ani abun neman waraka ne a wanda za mu gani. To wannan shine a taƙaice abin da ake ce ma kaurace ma alkur'ani. Malamai suka ce kaurace ma alkur'ani yana haihuwan ma da ɗan adam matsalolin duniya da lahira, bala'o'in duniya da lahira. Ku yaye na farko suka ce duk wanda bai damu da alkur'ani bai san babban mai saɓan Allah subhanahu wata'ala ne, wanda Allah ma umarni ne ya ce ba shi, domin Allah ne ya umarni ai karatun alkur'ani ga annabin shi, ga al'umma gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Cikin suratul Kahfi Allah ce watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika, ya shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, ka karanta abin da aka ma wahayi na littafin Ubangijinka, shine alkur'ani. Haka Allah cikin suratul Muzammil ya ce warattilil qur'ana tartila, ka karanta alqur'ani da tartili. Haka gashi annabi sai ke ta iqra'ul qur'ana, kusan karanta alqur'ani, fa innahu yati shafi'an li ashabi yawm alqiyamah. Da haka duk wanda bai karatun alqur'ani, bai damu da shi ba, ya san babban mai saban ubangijin shi ne subhanahu wataala. Ɗaya kenan. Malamai suka ce na biyu shine hirmani, alhirmanu mina sakinati wa rahama. Duk wanda bai karanta alqur'ani, bai damu da shi ba, to ya san ya haramta ma kanshi samun natsuwar rayuwar duniya kuma da samun rahama Ubangiji jalla jalalu. Domin annabi cikin hadisi ingantacce sallallahu na Abu Hurairah, wanda al-Imam Muslim ya fitar da shi, ya ce majtama qaumin fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballah wa yatadarasunahu fi ma bainahum, sai annabi ya ce illa nazalat alaihim sakina. Bayan Allah, mutane ba za su haɗu cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, masallaci kenan, su zamna suna karanta alkur'ani, suna mudarasa shi, ai suna fahimtar me yake ni, tafsirin shi da ahkamu ɗin shi da saura, bace Allah sai ya sauko musu sakina. Sakina ita ce natsuwa, kwanciyar hankali. Talaka kake, amma wallahi kana cikin jin daɗi da walwala da sara, domin Allah bai taɓa son jin daɗin duniya cikin kuɗi ba da kuma matsayi da wani abu, ya sa shi cikin imani da tsoron shi da riko da addini.
Da haka duk mai karatun Alkur'ani za ga Allah ya same natsuwa, kwanciyar hankali, kullum cikin farin ciki. Diba rayuwar sahabbai ka ga yadda suka rayu, talaka ne amma kullum cikin farin ciki da jin daɗi. Me yasa? Karatun Alkur'ani da suke. Na biyu, wa ghashiyatuhum rahama, rahama Allah za ta lulluɓe bayan Allah. Da ka samu rahama Allah kuma, wallahi ka rabota duniya da lahira. Ba kare ba. Na uku, Allah subhanahu ta'ala zai sa mala'iku, wa khaffatuhumul mala'ika, mala'iku za su gewaye wannan bayan Allah masu karatun Alqur'ani. Allahu akbar! Mala'iku su gewaye ka dan saboda kana karatun Alqur'ani. Ba kare ba, wa zakarahumullahu fi man inda, Allahu jalla jalaluhu zai ambaci masu karatun Alqur'ani a uwan da ke wajen Allah. Su wane? Su ne almala'ika. Allahu akbar! Ya isa daraja da matsayi da jin daɗi a ce dan kana karatun Alkur'ani kullum Allahu rabbus samawati wal ard sai ya ambace ka gaban mala'iku. Allahu akbar! Ko shugaban ƙasa ke ambata ka cikin majalisi na minister, kana da daraja, balantana Allahu rabbus samawati wal. Me yasa? Dan karatun Alkur'ani da kake kullum. Da haka ku diba irin tabka asara da waɗansu musulmi suke kullum, rishin samun wannan ni'ima. Al'amari na huɗu, in ba mu karatun Alkur'ani ba mu damu da shi ba, shine zukatanmu za su bushewa. Domin da ambatan Allah, babu ambatan Allah da ya kai karatun Alkur'ani. To duk lokacin da ka baka damu da Alkur'ani ba, baka sauraren shi, baka karatun shi, baka tadabburin shi, baka aiki da shi, to zuciyarka za ta bushe ta ƙeƙashe. Shi ko daga inda aka ce zuciya ta bushe ta ƙeƙashe, to babu rahama a cikinta, babu Allahu subhanahu wa ta'ala a cikinta. Shi ke sa sai gani kana iya kashe kowa, kana iya yin zunubin da ka ga dama, kana iya luwaɗi, kana iya yin zina, kana yin matsago, komi kana iya bai, domin saboda ba karatun Alkur'ani, ba ka tare da alkhairi. Alkur'ani alkhairi ne, tunda babu alkhairi shari ke tare da kai. Shi yasa annabi yake cewa sam duk zuciyar da babu wani abu na Alkur'ani a cikinta, kalbaitul kharab, kai ka ce gida ne ruguzaje wanda babu komi cikin gidan nan sai shaidanu da sharri da mugun abu a ciki. Ko yayin yan uwa masu daraja. Baicin shi, abu na biyar baicin bushewar zuciya shine mutum ya haramta ma kanshi samun lada. Wallahi yan uwana, in dai harshe zai motsa, labba su motsa na su sami rahama Allah, su sami lada a wajen Allah, to ba abin da ya kai karatun Alkur'ani. Annabi rahama cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi yake cewa man qara harfan min kitabillah falahu hasana. Duk wanda ya karanta harafi guda, in sallatul di Qur'an, karan baki guda na Alqur'ani, kana da hasana. Sai ce wal hasanatu bi ashari amsalha. Allah zai ruɓa wannan lada da ya baka haso 10. Sai ya ƙara fassara dan mu gane, yace la aqul alif lam mim, ban ce alif ba, lamin mimun harafi ne. Ce a alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. In ka ce alif lam mim cikin Suratul Baqara misali, kana da lada 30. Inna lillahi wa inna la ilaha illallah. Kudi ba alif lam mim ya zama maka lada 30. In ka ce bismillahir rahmanir rahim, kana da lada 200 ba goma. San ka tarban dis abin nan bon action ka samu 200 ba guda, babu lada 10, 200. Ka ce a ɗan segon da ka ɗan ka kwashe wannan lada. To ya wanda ya karanta Suratul Fatiha? Ya wanda ya karanta daga Fatiha zuwa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, suratul fil kenan? Ya wanda ya karanta fashi guda ta Alqur'ani? Ya wanda ya karanta wani juz'i na Alqur'ani? Ashe rishin karatun Alqur'ani muna tabka asara babba, ƴan uwa ku yaye. Dan haka duk wanda cikin mu ƴan uwana yake ko oho da karatun Alqur'ani, dan Allah mu tashi daga bacci mu kama Alqur'ani mu zanki karatu. Ba ƙaramin barin lada muke tada ku ce babba. Harafi guda jawo maka lada 10. Kan nan baicin shi, abu na shidda daga cikin matsala da take haihuwar mu musulmin da bai karatun Alqur'ani shine yana nisanta daga Allah, al-ibtiadu anillahi ta'ala. Ɗaya daga cikin salaf ana ce mai Khabbab ibn Harat, yake ce ma ɗaya daga cikin bayin Allah, yace taqarrab ila Allah masata'ata, yace kullun ka zanki samu kusanci a wajen Allah subhanahu wataala. Sai ce wa alam, ka sani, annaka lan tataqarraba ila Allah bi shay'in ahabbu ilayhi min kalami. Yace wallahi wani ba za ka samu kusanci a wajen Allah da abin da Allah ya so irin magana shi, irin karatun Alqur'ani. Ashe duk lokacin da kake karatun Alqur'ani kana samun kusanci a wajen Allah subhanahu wataala. Abu na bakwai daga cikin matsaloli da take haihuwa ma musulmi in ba ruwan shi da Alkur'ani shine yayi asarar samun waraka ta Alkur'ani, domin Alkur'ani waraka ne.
Waraka ne ga ciwon zuciya na munahici, na shirka da biɗa da hasada da ƙeta da mugunta da dukkan malatoci na zuciya. Kuma waraka ne na ciwo, ciwon ciki ne, ciwon mine ne. Ka zan karatu Alqur'ani kaga ikon Allah. Allah ya ce: "Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Allah ya ce mun sabko daga Alqur'ani, cikin Alqur'ani abin da ya ce shifa shine waraka ne, wa rahmatun kuma rahama ne ga masu imani. Shi yasa ga sunnan manzon Allah sallam yana daga cikin abin da ke sa in baka da lahiya ka samu sauƙi, karanta Fatiha so bakwai cikin ruwa, ko ruwan Zamzam ko ruwa, ka sha, ka roki Allah baka lahiya, ka ga take Allah baka. Lokacin Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam an yi haka. Wani sahabbai da suke balaguro suka tsinci waɗansu bayin Allah saman hanya, irin wannan kabiloli na Laraba cikin daji. Shugaban kabilai aka samu wani abu ya cije shi, maciji ko kunama. Sai suka ce ma sahabban Annabi rahama sallam, ko kuna da wani abu na magani? Suka ce i, amma ba mu muku maganin sai kun ba mu wani abu. Sai suka ce za mu hidda muku kaɗan daga cikin dabbobin, wasu kawuna na ƙanƙananan dabbobi, mu dai kuma mu addu'a shugaban mai samu laya. Sai suka karanta mai Suratul Fatiha suka bashi. Suna zowa Madina su gama manzo Allah yake cewa, wa ya sanar da ku Suratul Fatiha abun warkarwa ce? Allahu akbar. Annabi ya tabbatar da abin, ya ce in kun kasa, ni ma ku kasa da ni abin da aka ba ku, ku ba ni naurabu. Ku diba ƴan uwana abin da muke bari yau da rashin lafiya ta kawo ka, abin da za mu tunane likita, i bushe likita. Addinin ya ce mu taimaka ne magani, amma mu zan fara tuna mi annabin mu ya ce, mi addinin mu ya ce, mi ya kamata mu karanta. Saura kuma sai mu maida mu Allah al'amari, kuma mu tayi likita din ƴan uwa. Baicin shi, daga cikin matsala da rishin karatun Alƙur'ani yake haihuwa, ko kuma banza ko oho da karatu da Alƙur'ani, shine ƴan uwana, shedan yana samun mulki da galaba kan mutumin da ba ruwan shi da Alƙur'ani. Yau da dama ƴan mata da mata da wasu da shedan ya rihe masu rayuwa, rashin karatun Alƙur'ani ne. Annabi rahama cikin hadisin Abi Umama wanda al-Imam Muslim ya fitar da shi yake cewa gidan da ake karatun Suratul Baqara, shedan yana gudu ya bar wannan gida, ba ya son zama wannan gida. Ashe in muna karatun Alƙur'ani, ba da za a yi shedan ya same mu. Kuma haka ne, yau da gobe kana ta ya zai samu hanyar da zai zo ya shiga jikinka? To da haka yan uwa, duka wannan ke nuna mamu girman Alƙur'ani da riko da shi, kuma rishin riko shi abin da yake haihuwa na matsalar duniya da lahira. Kan nan gashi kuma gobe kiyama, matsalar da kin Alƙur'ani zai kawo ma bawa da rishin kula da shi shine Alƙur'ani ba zai cece ka ba gobe kiyama. Allah, Annabi rahama ya tabbatar da shi cikin wannan hadisin na Ibn Hibban da At-Tabarani, ya ce Alqur'ani shafi'un mushaffa, Alqur'ani mai neman ceto ne kuma Allah zai ba shi ceto. Haka Annabi ya gayi sallallahu alaihi wasallam, ya ce iqra'ul Qur'ana cikin surat, cikin hadisin Imam Muslim, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Ku karanta Alqur'ani, Alqur'ani zai zo yana ceton masu shi, shine masu karatun suna aiki da shi. Kan nan Imam Ahmad cikin Musnad ya gai, ya ce Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, alqur'anu wasiyam yashfa'ani, Alqur'ani da azumi suna neman ceto gobe kiyama ga mai su, mai yawan azumin nafila da kuma mai yawan karatun Alqur'ani. Kowane su zai zo ya ce, Alqur'ani zai ce na hana shi kwana don son karatu, don qiyamul layl da tadabburin Alqur'ani, ya Allah ka bani shi. Sai Allah ce ma Alqur'ani, ja shi ku tai aljanna. Azumi ya zo ce na hana shi da sha da shawar shi, ya Allah ka bashi. Allah sai ce ma azumi, ja shi ku tai aljanna. Ka diba ni'ima ƴan uwana da muke bari tana kubce muku a yini. Kan nan kuma mutum zai tashi makaho gobe kiyama, a wayin da Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. A ƙarshe kuma ya kai mutum wuta. Dan mi? Dan saboda Annabi ya ce san man ja'alahu wara'a ko khalfa zahrihi qadahu ila nar. Duk wanda ya sa Alqur'ani bayan bayan shi, zai yi wurgi da shi a cikin wuta. Kuma Annabi ya ce sam alqur'anu hujjatun laka aw alayka, Alqur'ani hujja ne gare ka shiga aljanna, aw alayka, kuma ko kanka gobe kiyama ka shiga wuta. Allah ka kare mu. Ya ƴan uwa, a ƙarshe mu diba mu ga wannan abubuwa da ke gaban mu. Kowanne mu ya tashi daga bacci ko yayin mai karatun Qur'ani ya ci gaba da yi, wanda yake sako-sako ya kama ya daina, wanda ma bai shiga makaranta har yanzu bai iya karatu ba, dan Allah kowanne mu ya koma ƴan uwana ya karatun Alqur'ani, domin rayuwa ba ta da tabbas, tahiya ake ƴan uwana. Ba ƙaramin jin kunya ba ne ga musulmi ya tashi gaban Allah ya shekara 40, ya shekara 50, 60, a ce bai iya karatun Alqur'ani ba. Kan nan malamai suka ce nau'o'i na barin Alƙur'ani ko na hijirar shi shine, suka ce na farko ƙin karatun shi, ƙin sanin shi, ƙin damuwa da shi. Na biyu suka ce shine kuma ƙin tadabburin shi, meditation ɗin shi, Na uku suka ce kin neman me ake cewa waraka ta hanyar shi, neman waraka shine warakarwa. Haka zalika kuma kin aiki da shi, yan uwa. To wannan shine a taƙaice. Ku yahe ni in ku ara mana dan Allah minti 2 ko 3 in dan yi résumé shi en français. Me yasa nake so? Dan mafi yawan mu yan boko, ku yahe mu, ba mu damu da karatun da Alqur'ani ba. Waɗansu alhamdulillah suna ƙoƙari, amma waɗansu mu za ga mutum har yayi an tare bai iya karatun Alqur'ani ba. Dan haka a taƙaice, na san na ja ku kare yahe ni yan uwa musulmi, mun yi bayani.